رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa mata da muka haɗu a wannan gida, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan aljanna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci na Alhamis, 10 ga watan Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda shine daidai da 25 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya, a farfajiyar wannan gida, gida na al'umma, gida na daraja, gidan Alhaji Sulaiman Muhammad Jarman Kabi. A bisa taya ahalin wannan gida muna da farin ciki na wannan albarka da aka samu ta aure. Ga amare nan sun iso, ni da malama muna ta mita, amare ba su iso da wuri ba. Ɗaya ta samu wani ɓangare na malama, ɗaya kuma ma malama tana rufewa sannan ta shigo. Roƙona ga Allah Maɗaukakin Sarki shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin waɗannan aurarraki, ya ba su zuriya tayyiba, ya kare su daga dukkanin wani abin ƙi. Malama, Allah ya saka mata da alkhairi, ta yi matuƙar ƙoƙari duk da sautuka nan da can nan da can, amma ta ba da abubuwa masu yawan gaske. Sai dai har kullum bana fasa faɗa wa mata, irin waɗannan abubuwan idan ana yin su zai zamo abu mai kyawu, ya zamanto ana ƙoƙarin taskance abin da ake samu ɗin nan. Shi ilimi yana da wani abu, duk abin da ka ji a bakin wani ba rana ɗaya ya same shi ba, ya bi can, ya bi nan, ya tattaro nan, ya tattaro can, sai dunkule ya gaya maka. To ni dai duk zamana a nan mace ɗaya ido na ya hango da alƙalami da abin rubutu tana yi, ban sani ba ko akwai masu ƙwaƙwalwa masha Allah nan da nan take ɗauka, to Allahu a'lam. To amma dai rubutawan yana da amfani, domin suka ce wai ma kutiba qarra, da abin da aka rubuta shi to shine yake zama, wa ma hufiza farra, abin da kuma aka haddace wata rana za a iya tashi a lalibe shi, ƙwaƙwalwa ta yi ha'inci, ya zamanto ba a samu abin da ake so ba. Allah ya sa mu dace. A gurguje zan shiga gabar maganar tun da yamma ta kawo kai ƙwarai, kuma a lokacin da ake da shi ga yanayin gurin, masha Allah, mata an cika, kuma saboda yanayi na zafi, da haka zan tafi kai tsaye zuwa matashiyar maganar da na yi sha'awar cewa ya zamanto wa amaren nan guzuri. Muna da amarya Khadija, muna da amarya Fatima, in dai ban yi kuskure ba. To don haka yana da kyau mu sani cewa sunaye na Musulunci da muke gani sunaye ne waɗanda suke sun samo asali, imma daga ma'anarsu, imma kuma ƙari daga sifofi ko yanayi na ma'abota waɗannan suna ɗin. Ba zai ɓuya a gare mu ba waɗannan sunaye guda biyu masu girma, masu daraja, masu falala. Sunaye ne wanda duk wani musulmi wanda ya san ta kamata, to ya kamata a ce ya kiyaye waɗannan suna. Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha, matar farko ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima radiyallahu anha wa ardaha, diya mafi soyuwa a zuciyar mahaifinta sallallahu alaihi wasallam, wa radiyallahu anha wa ardaha. Amma dai abin da nake so in ce da ku, kun samu sunaye masu daraja, sunaye na ma'abotansa waɗanda suke masu daraja kuma ababen kwaikwayo ga dukkanin mata musulmai, ballantana ga ku da kuke ɗauke da sunayen. Da haka duk abin da zan tunatar da ku akan abin da ya shafi rayuwar aure, zan koma rayuwar waɗannan mataye ne da kuka gaji sunayensu, domin wataƙila zai iya muku fin sauƙin riƙewa. Ki ji cewa wadda take da sunanki ga abin da ta mallaka na kyawawan sifofi da kyawawan ɗabi'u waɗanda ke ma ya kamata a cikin samu wani rabo, wani tagomashi a cikin wannan. Kafin in shiga kai tsaye, ina so in ce mana mace a rayuwar miji tana da rawa da gudunmuwar da take takawa mai matuƙar muhimmanci, domin ita abokiyar rayuwar shi ce, abokiyar neman aljanna, abokiyar gwagwarmayar rayuwa, abokiyar a ji daɗi kuma in damuwa ta zo a taya juna, abokiyar a yi sa'ayi gurin cimma manufar da ake so a cimma a rayuwa na ci gaba. Wannan ina magana akan mace, haka ya kamata ta zamo. Duk da mun samu kai a wani lokaci mai wahala, ba kowace mace bace ba take iya yin haka din a cikin gidan aurenta. Shi sa sai a samu mace kamar yadda malama take faɗa kullum, nakan riƙe malama takan ce homemaker.
Na'am.
Matar gwamna ta shigo, don Allah. Za a ɗan bani mic in magana.
To ai shi ne ai masu shiryawa za a yi wa magana, mu ba mu san me tsari ba. Amma Malam Aminu, sannunku da zuwa yawa.
A saki hanya wuri, a saki hanya.
Ah, ga PA 'yar amana.
Suna can. Ina gajiya? Lafiya, alhamdulillah, sannu.
Okay, malam, ka sa mana stop.
Don Allah a saurara 'yan uwa, lokaci na tafiya, don Allah a yi haƙuri. Don Allah a zauna. Don Allah a yi haƙuri a zauna. 'Yan gida su yi haƙuri su ba baƙi wuri su zauna. Duk wanda ya girmama baƙon shi, mutum ba zai zama mai imani da Allah ba da ranar lahira har sai ya girmama baƙon shi. Yana daga cikin girmama baƙo, ka tashi ka ba shi wurin zama ya zauna. Don Allah a cire girman kai. In baƙo ya zo, don Allah mu yi haƙuri mu ba shi wuri ya zauna mu 'yan gida.
Tashi ku ba baƙi wuri su zauna.
Don Allah a yi haƙuri.
Wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama baƙo nai. Ku taimaka ku girmama mana baƙinmu. Mazanna su rage.
Don Allah a yi haƙuri a zauna. Don Allah wa'inda ba 'yan midiya ba su yi haƙuri su zauna. Maza, maza su hita, dama wanga wurin na mata ne. Maza su hita. Ko kuma maza ku ku sa zane da hijabi don Allah. Sai mu haɗe. Cire hula. Don Allah manya kujerunsu a ba manya
Mata na shigowa, an ce haka ne, ka ci gaban ne yanzu.
Her Excellency, muna miki barka da isowa. Za ba malama ta ci gaba saboda lokaci. Lokaci 'yan uwa, kar mu manta hankalin mu, muna azumi. Don Allah a yi haƙuri. Her Excellency, muna miki barka da zuwa. Allah ya maishe ki gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya biya buƙata. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Don Allah ku yi haƙuri, malama za ta ci gaba. Malama, bismillah.
At-takbir! At-takbir! Manya-manyan baƙi na gaban Her Excellency, yi wa Allah ku zauna. At-takbir! Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Sauran ana ta su yi haƙuri a ba malama ta ƙarasa, ku yi haƙuri. Allah ya mana albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shigowa mai albarka, Your Excellency, barkanki da shigowa farfajiyar wurin wannan taro. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma zaman albarka baki ɗaya. ‘Yan uwa, muna magana akan gudunmowa da muhimmancin da mace take da shi a cikin rayuwar namiji. Sanin wannan tasirin da Allah maɗaukakin sarki ya yi tun kafin samar da mu, shi sa sai ya zaɓa ma wa manzo sallallahu alaihi wasallam mace ta ƙwarai wadda za ta kasance tare da shi akan wannan babban nauyi da aka ɗora masa na isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki tun a farkon lokaci a wannan al'umma ɗin da ya samu kansa a cikinta. Wanda ya sa Allah ya zaɓa mishi Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha, mace wadda take nagartacciya, mace wadda take mai hankali, mace wadda take kamammiya, nagartacciya, wadda tun a lokacin jahiliya ɗin ma ake lissafa ta cikin mataye nagartattu. Mace wadda take mai kamun kai, mai dattako da dattijantaka, wadda take ta samu kyakkyawar zamantakewa tsakaninta da mijinta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amura da ta gudanar, wanda su za mu zo mu ji kaɗan daga cikinsu a nan gaba, sai yasa sai ta samu kyakkyawan matsayi a gurinsa. Sai ya zamanto cewa manzo Allah ya zauna da ita a rayuwarta ita kadai, bai haɗa ta da wata mace ba, saboda irin yadda yake ta cike mishi gurabe da dama na abin da namiji yake buƙata a gurin mace. Manzo Allah ya so ta soyayya wadda take mai girma, wadda har bayan babu ita yake faɗi yana cewa inni ruziqtu hubbaha, lallai ni an azurta ni da soyayya na Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Mace wadda take bayan wafatinta manzo sallallahu alaihi wasallama ya shiga damuwa, irin damuwar da ɗan adam ka iya ji lokacin da duk ya rasa wani wanda yake mai kyakkyawan matsayi a gurinsa da daraja a gurinsa, wanda har ya kasance shekarar da ya rasa ta tare da baffansa ake mata kira da cewa amul huzn, saboda yadda manzo Allah ya shiga damuwa. Mace wadda take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ita ba ma, waɗanda suke ƴan uwanta da masoyanta da makusantansa sun samu albarkaci da tagomashi daga irin yanda manzo Allah yake ganin girmanta da darajarta. Da na Aisha radiyallahu anha take cewa ban yi kishi akan kowace mace ba irin kishin da na yi akan Nana Khadija, saboda yadda manzo Allah yake ambatanta, yake yawan faɗanta. Tace zai iya yiwa manzon Allah ya yanka dabba, wannan dabbar in aka gididdiba ta zai ce akwai wance kawar Khadija, akwai wance kawar Khadija, saboda yadda yake ganin darajarta. Tace sai wannan har ya taba zuciyata, kishi ya motsa. Sai take cewa da shi, ya Rasulullah, yanzu kana nan da wannan ɗin nan dattijuwar matan nan da ta riga ta shuɗe a cikin ranka bayan Allah ya musanya maka da wadda take ta fita alkhairi? Sai manzo Allah ya ce mata, da dai Allah bai musanya min da wadda ta fita alkhairi ba, domin ta kasance kaza da kaza da kaza. Manzo Allah ya dinga lissafo falalarta, ya ce wa kana li minha walad, har ya kasance ina da ƴaƴa daga gare ta. Wannan ya nuna irin rawar da Nana Khadija ta taka a rayuwar manzo Allah ta mishi wannan tasiri, duk da matsayin Nana Aisha da yadda manzo Allah yake son ta, ya kaunace ta, har an tambaye shi wa ka fi so, kai tsaye ya ce Aisha. Amma duk da haka in aka zo ana maganar Nana Khadija, manzo Allah yana ambatonta da alkhairi saboda irin yadda ta rayu da shi. Wanda har daga cikin malamai wasu suna mata laƙabi da cewa wazira ta farko, ma'ana wazira mace ta farko a tarihin musulunci, saboda irin gudunmuwar da ta bayar. Wannan ba zai samu haka nan ba, wannan matsayin ba za ta same shi haka nan ba sai da ta yi aiki, domin ka'idar Allah madaukakin sarki shine amanu wa amilu salihat, sai ka yi imani kuma ka yi aiki na ƙwarai. Wanda ya zage dantse zai samu, walladina jahadu fina Lanahdiyannahum subulana. Haka Allah ya ce wanda suka dage akan tafarkin Allah madaukakin sarki da neman yardarsa, to Allah zai shiryar da su. Kaɗan daga cikin abubuwan da Nana Khadija radiyallahu anha ta kasance a kansu har ta samu wannan babban matsayi, wanda nake fata amarya Khadija da ma Fatima din da ma dukkaninmu masu sauraro mu riko da shi. Abu na farko a gurguje saboda yanayin lokaci, kyakkyawan manufa a gurin yin aure. Yana daga cikin abin da yake kubce mana a zamanin yanzu. So tari mukan fifita wasu ƙawace-ƙawacen duniya da wasu manufofinmu sama da abin da yake na kyakkyawan manufa da tsarkake niyya sanda muke zaɓen abokin auren da kuma yin auren. In an zo an ce ana son ɗiyarki, abin da kike so ki ji, wane status gare shi a cikin society? Mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba? Za a kai ta wani gida ne za a ajiye ta ko kaza? In biki ya zo, wani irin event center za a je a yi biki a ciki? Wani lefe za a kawo? Wannan shine abin da ya fi damu mu. Kuma an sha samun aurarrakin da akan fasa su saboda iyaye sun je sun ga inda za a ajiye musu yarsu, suna ganin ya gaza, yarsu ta fi ƙarfin wannan class ɗin. Ni na san auren da na shiga case ɗin shi akan event center ɗin da za a yi biki, wallahi Allah bai kaddara ba yasa ya zama to shine silar da maganar auren nan ta ruguje. Na san auren da akan event za a je a yi, miji ya ce shi ba zai je ba, kuma ba za ta je babu hijabi ba, kuma maza ba za su shiga wannan gurin ba, ya zama to fitinar da auren haka aka zo aka yi shi kai ka ce da ka ce. Mun fifita abubuwa waɗanda suke ba su da muhimmanci akan abubuwan da su ne asalin kafuwar rayuwarmu da albarkar rayuwarmu. Daka abin da nake so in ce mana a wannan gaba, kyakkyawan manufan na na Khadija lokacin da ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam. A abin da ya tabbata a tarihi, ta girme masa a shekaru, duk da sabanin da malamai suke da shi wurin shekaru nawa ne ta girme masa. Ta taɓa yin aure gabanin shi. Ita mace ce mai kuɗi, mai daraja a cikin al'ummarta, mai kima. Kowane irin namiji in ta ce tana so za ta samu ko ba za ta samu ba? Amma sai bata biya ma wannan ba, ga tarin dukiya da take da shi. Manufarta shine kyakkyawar ɗabi'a ta manzo sallallahu alaihi wasallama da aka zo aka bata labari. Mai amana ne, mai albarka ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai tausayi, mai jin kai aka gaya mata, sai wannan ya kwaɗaitar da ita zuwa ga ta sakance ta riƙe shi a matsayin abokin rayuwarta. Sai ta nema a isan mishi da muradinta da sakonta, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa, kuma aka yi aure aka zauna lafiya. Da haka abin da nake so in ce mana, kyakkyawan manufa. Abu na biyu da Nana Khadija ta yi shine, duk da wannan matsayin da take da shi da wannan tarin dukiya da Allah ya bata, bata zo ta yi aure aure na iko na isa ba, na fin ƙarfin namiji ba. Gashi dai ita ce mai kuɗin ko ita ce kuma a shekaran, amma duk da haka ta yadda auren za ta yi, ta yi biyayya, ta yi ɗa'a, ta yi duk abin da macen ƙwarai take yi, duk da cewa duk wani dalili da zai iya sa mace ta kangare ta yi girman kai ya tabbata a gare ta, amma ta ajiye wannan a gefe ta yi biyayya auren. In tunatar da mu, ba fa ana maganar lokacin bayan an aiko manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin fiyayyen halitta ba ne ba, dan saƙon Allah. Tun kafin haka ya nuna ashe da gaske auren ta ɗauke shi a matsayin wata biyayya, wata rayuwa wadda ɗabi'a da addini sun tafi akan cewa mace ita ce a ƙasa ba namiji ne a ƙasa ba. Domin tun kafin zuwan musulunci ta yi biyayya, ta yi da'a, ta yi kaza, ta yi kaza, kuma ta zauna a cikin gidan aurenta lafiya. Abu na uku shine ta kasance da manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin wasu shafuka na rayuwarsa. Gudunmawar da ake buƙata a bashi, bata ƙyale wata gaba ba sai da ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan gudunmuwa. Ta kasance mai mace mai ɗeba kewa, ta kasance mishi matsayin uwa a wani lokaci ta fuskar abubuwan da zai zo mata da su masu girma, masu nauyi, ta rungume shi, ta tallafe shi, ta bashi shawarwarin da suka kamata. Ta kasance abokiyar shawarar shi da kullawa da kuncewar shi akan abubuwan da ya sa a gaba. Ta kasance mishi makarfafa ta mace ta ƙwarai wadda take za ta iza mijinta akan abin da yake na alkhairi. Misali ɗaya tak da zan buga mana a wannan gaba. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ga fiyayyen halitta a karo na farko, yana kogon Hira. Ya shiga hali na firgici, ya shiga hali na damuwa da ɗimuwa na ganin abin da bai taɓa ganin irinsa ba. Lokacin da ya sauko daga wannan kogo, duk wanda ya taɓa zuwa ya je ga yanayin wannan gurin ya san guri ne da in ka sauko a kan shi, wallahi Allah shine shaida, lokacin da na fara ganin kogon Hira, malama, na je dutsen, kallon da na yi, wallahi sai na ji ƙarin soyayyar manzon Allah a cikin zuciyata. Saboda nisan da gurin yake da shi daga ƙasa ba ƙarami ba ne ba. Duk wanda kika ga yana sakowa, daga mai haki sai mai shan robar ruwa, sai ki hango wasu suna yada zango suna hutawa. A Irin wancan yanayin ma da babu wannan benayen da aka yanzu da za su sauƙaƙa miki bin hanya. Manzo Allah da ya sauko a Makka yake ɗan dangi ne shi gaba da baya, ɗan gata ne a cikin garin Makka, akwai baffansa, akwai kakansa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ƴan uwa da abokai da kowa, amma gurin wa ya tafi? Gurin Nana Khadija radiyallahu anha. Ya shiga a wannan yanayi na damuwa, yana zammiluni zammiluni, ku nutsar da ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Nana Khadija bata ce mun shiga uku yau me ya faru da mu ba, me ka je ka gano, wannan wace irin musiba ce, sai ta yi abin da ya buƙata. Da manzo Allah ya samu nutsuwa, sai yake sanar da ita ga abin da ya auku da shi. Bata ce cap ijan yau ta mu ta same mu, ina za mu sa kanmu ba, ni wannan matsala mai gida ni ma ta fi ƙarfi na, ta ƙara ruɗa shi. Sai ta yi aiki na mace mai hankali, ta ce Allah ba zai tozarta ka ba. Kun ga yadda ta fara dawo mishi da nutsuwar shi, ta dawo da shi hayyacinsa, ta dawo da shi ya ji cewa eh yana kan wata turba ta ƙwarai da Allah zai shiga lamarinsa a dalilin haka. Kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓa tozarta ka ba, kai ne mai hali na ƙwarai ɗin nan na kaza da kaza da kaza da kaza. Da haka yanzu wannan wata matsala ce da ta samu, bari mu nemi mafitarta. Bata ce je ka gaya wane ko ka tambayi su wane ba, take ta shiga aikin agaji na cewa ya za a samu mafita a wannan matsala da aka samu kai. Ta ɗauke shi suka tafi gurin wannan dattijo wanda ɗan uwanta ne, suka labarta mishi abin da ake ciki, ya kuma ba su kalmomi waɗanda suke nuna akwai wani babban al'amari da yake tafe da kai, ba na so in shiga da nisa, amma duk mun san me abin da ya faru a tarihi da sira. Abin da nake so in nuna mana gudunmawar ta lokacin da miji ya shiga hali na damuwa da ya kamata a ce duk wata macen ƙwarai ta nutsu ta ba ma mijinta wannan gudunmuwa. Da haka amarya Khadija, ki zama wa mijinki maɓuɓɓuga ta nutsuwa lokacin da duk wani al'amari ya cuɗe mishi. Bar ganin cewa shi mai ƙarfi ne, bar ganin Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wallahi akwai rawar da mata suke takawa a rayuwar mazajen su wanda inda babu su ba lallai a samu wannan ruwa. Me yasa Allah madaukakin sarki faɗa mana hikimar da ta sa ya kaddara aure kuma ya aure? Wa min ayatihi an khalaqa min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, saboda ku samu sukuni, ku samu nutsuwa daga waɗannan matan. Ya nuna ashe kina da wani sinadari na musamman wanda zaki nutsar da namiji a dukkanin al'amuran rayuwarsa. Ya rage macen da ta san kanta, duk da bata san kanta ba, wanda bata san kanta ba sai ta gagara, sai ta gaza, wanda kuma ta san kanta sai ai ta ai sai abin da ta ce, ai sai abin da ta faɗa. In kana so ka samu biyan buƙata a wurin Alhaji, ai sai an gaya mata, ki ji ana ai ta mamaye, ta mallake, ta gama komai. Kuma wallahi wasu babu wani shirka, babu wani tsafi, ba wani kulumbutu, tsabar karanta mijin ne da amfani da matsayinta na mace. Mun yadda malama ɗazu ta yi ta gaya mana wasu abubuwa na sinadarai da mace take da shi, wanda wannan duk yana cin abin da zai taimaka ki amsa sunanki a matsayinki na mace. Nana Khadija radiyallahu anha, lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallama da cewa ya isar da da'awa ga al'ummar da yake a cikinta, bata ƙyale shi ba. Na farko ita ce mace ta farko da ta fara amsa da'awar manzo sallallahu alaihi wasallam. Bal ma wasu malaman suna sanya ta a matsayin ita ce ta farko ga baki ɗaya, ta rigayi Sayyidina Abubakar, wasu kuma suka ce Sayyidina Abubakar ya rigayi ta. Mu sani dai ita ce mace musulma ta farko a cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan goyon baya ne ga miji ko ba goyon baya ba? Bayan ta yi imani bata ƙyale al'amarin da'awa ba, sai ta yi amfani da kuɗinta da dukiyarta da komi da Allah ya bata gurin ci gaban da da'awa, wanda wannan haka ake so mace. Ki fahimci inda mijinki ya sa gaba, me yake so ya cimma a rayuwarsa na manufofi kyawawa, sai ki bashi gudunmuwa a nan, sai ki zamanto mishi kamar jami'ar farin kaya ta cikin gida. Ana ganin namiji yana ta abubuwa na ci gaba na alkhairi a cikin al'umma, amma ke ce makamashin shi, ke kike izo shi, ke kike ƙarfafa shi, ki bashi shawarwari masu kyawu, ya zamanto cewa al'amuransa a waje sun yi kyau, kina da ladan wannan abu. In kasuwanci mijinki yake a kai, ki yi ƙoƙarin ki ɗora shi akan shawarwari wanda za su ci gaba da shi. Abin da kika fahimta, wanda baki fahimta ba, ki mai kyakkyawan fata, ki mai wasici da alkhairi da zai gane cewa kina iza shi ne akan tafarki na ƙwarai. Ɗaya daga cikin matan magabata na ƙwarai an rawaito cewa suna yi wa mazajensu addu'a lokacin da za su fita zuwa ga nema. Ka ji tsoron Allah, ka nemo mana arziki na halali. Za mu iya jure zafin yunwa, amma ba za mu iya jure zafin wuta ba. Kin seta namiji, kin ɗora shi akan me? Yayi abin da yake nema na halali, ya kawo muku halal domin ke da 'ya'yan nan ku ci akan halal saboda rayuwar ku ta yi kyawu. Ba irin matan da ni dai kawai duk yanda za ka yi kawai ka nemo ka kama.
Kaga anko zami su wance da wance da wance sun yi, ni ban yi ba. Dibi gidan wance, mijinta ya sa mata kaza, ya sai mata kaza, mata kaza, ki takura wa miji. Wallahi ko dan adam da muke gani muna da rauni irin namu, kuma shedan yana nan yana aikinsa. Wani da waɗannan kalmomin naki in ya fita ya buga halal din, ya buga ya buga ta ki samuwa, in aka zo mai da shedanci ta wata hanyar sai ya kauce. Ke kuma kawai ya kawo miki gida kina munna kina farin ciki kin karɓa, baki san me aka kawo muku ba. To don haka mata mu ji tsoron Allah, ya zamanto min siffantu da irin wannan nagartacciyar sifa tana na Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Daga cikin amfanin da aka samu a wannan lafiyayyar zamantakewar aure shine aka samu ƴaƴaye waɗanda suke nagartattu, wanda a cikin wannan sulala, a cikin waɗannan ƴaƴa aka samu Nana Fatima radiyallahu anha wa ardaha, sunan ɗayan amaryan mu kenan. Nana Fatima ƴar gatar mahaifinta, wadda yake za zamanto mafi soyuwa a cikin ƴaƴansa gare sa. Manzon Allah yana ƙaunar Nana Fatima, ƴa mafi daraja a ban ƙasa a cikin wannan al'umma kakaf da ma sauran al'ummu da suka gabace mu, domin ba wanda yake da uba irin nata, ko akwai? Babu. Kuma ba wanda ya samu matsayi na soyayyar ɗa da mahaifi irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙaunaci Nana Fatima. Ta kasance idan ta shigo, manzo Allah yana tashi ya tarye ta, manzo Allah yana kai mata ziyara a gidanta, ya haɗa ta aure da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda shi ma ɗan uwa ne na manzo sallallahu alaihi wasallam domin ɗan baffansa ne. Nana Fatima bata ce ni yar wane bace ba, bata kalli gidan da ta fito da matsayin da take da shi ba, sai ta je ta yi rayuwar aure, rayuwa ta neman aljanna, rayuwa ta sadaukarwa, rayuwa ta ba da dukkanin abin da mace za ta iya badarwa domin wannan gidan aure ya inganta. Haka Nana Fatima ta yi rayuwar aure. Ta kasance mai hidima a cikin gidanta. Wata rana Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya dawo ya same ta a cikin gida, ta yi aiki, ta yi aiki, ta gaji, ga hannunta har ya nuna alamu na kanta saboda tsananin aiki da take na gudanarwa a cikin gidanta. Sai yake cewa da ita, an kawo ribatattun yaƙi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Irin yar gatan baba ko, je ki roƙo mana daga cikin waɗannan barori da aka samu domin su rage mana waɗannan hidindimun da muke yi a cikin gida. Ayyukan sun yi yawa, ni in fita waje in nemo, ke a gida ba sukuni, aiki yayi yawa, ga ƙananan yara. Domin ana lissafin haihuwar Nana Fatima radiyallahu anha, za ku ga ƴaƴanta a kusa a kusa a kusa ƴaƴanta suke. Alhassan wal Husain da mutane suna ɗauka ƴan biyu, ba ƴan biyu ba ne ba, an haife su ne a kusa da juna. Da haka sai ta je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai kokenta, sai ya ce ta je gida zai zo ya same ta. Manzo Allah ya tashi takanas ya je gidanta ya same ta, ita da mijinta Sayyidina Ali suna kwance a shimfiɗar su. Ta ce mayafin da Sayyidina Ali da yake faɗan wannan, ya ce mayafin da muke lulluɓe da shi, idan muka jayo shi zuwa ya rufe kawunan mu, to kafafunmu za su bayyana. In kun murfa rufe kafafunmu da shi, to kawuyin mu zai bayyana saboda gazawar mayafin. Don ku fahimci irin rayuwar da suke ciki. Manzo Allah da ya zo sai ya shigo, sai ya zo sai ya zauna a tsakanin su, ita da Sayyidina Ali radiyallahu anhu jami'a. Sai ke cewa da ita, ba na ba ku abin da yake yafi khadimi zaman muku alkhairi ba? Sai suka ce bala ya Rasulullah, wai bai son alkhairi daga ko ina ma bare daga shugaban masu buɗe taskokin alkhairi fiye halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce idan kun zo za ku yi bacci, ku yi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, la ilaha illallah cikon ta 100. Yace idan kuka yi wannan yafi muku alkhairi game da khadimi. Sayyidina Ali ya ce tun daga wannan rana bai taba gushewa a gare ni ba na zo zan kwanta bacci ban yi wannan zikiri da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba mu. Mai sauraron hadisin ya ce mishi har yau Siffin, yana so ya tunatar da shi yaƙin Siffin da aka gwabza duk a wannan daren, a wannan yaƙin da aka yi, baka manta da haka ba? Ya ce wala wannan ranar ban bar wannan zikirin ba sai da na yi shi. Shi sa malamai da suke bibiya na sirrin zikirai wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar suka ce duk wanda wasu al'amura suka cuɗe mishi, hidima ta mai yawa, to ya riki wannan zikirin, Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙa masa ayyukansa da al'amuransa, yi su cikin sauƙi ba tare da ya wahala wahalar da yake tunanin zai iya cinta ba a cikin wannan aikin. Wannan ita ce Nana Fatima. Nana Fatima ta zauna da mijinta lafiya. Zama lafiya da miji kuma ba yana nufin ba za a samu saɓani na fahimta tsakanin miji da mace ba, da ɗai wannan bai taɓa zamantowa dalili ko alama ta zaman lafiya ba. Hausawa sun ce zo mu zauna, zo mu saba. Wata rana sun samu saɓani irin wanda ya gifta tsakanin mace da miji, ita da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sai ya fita ya bar gida ya tafi masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hange shi ya kwanta a dandagaryen masallaci, ƙasar da yake kwance a kanta har ta mammanne a jikin shi, ce qum ya Aba Turab, tashi, me yake faruwa?
Wannan malamai suke cewa ya nuna mana wani darasi na cewa idan aka samu saɓani tsakanin ma'aurata, wani abu yayi zafi, to miji yaka iya ɗan fita waje domin zukatansu zamanto sun sanyaya, sannan a dawo a zo a tattauna don a samu matsaya, a samu mafita. Nana Fatima ba a taɓa hakaitowa cewa mace ce wadda take mai kaifin harshe a mijinta ba. Mace ce wadda ta kasance mai biyayya, mace ce wadda ta kasance mai bin mijinta sau da ƙafa, mai faranta masa, mai tallafa masa akan abubuwan da ya sa a gaba. Wannan na daga cikin dalilan da ya sanya rayuwarsu ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali da aminci. Har ya zamanto cewa ta rayu da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ita kadai a ƙarƙashin inuwar aurensa, wanda sai bayan babu ita sannan Sayyidina Ali ya zamanto cewa ya auri wasu mataye kuma ya samu wasu zuriyu. Zuriyarta Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki, wanda malamai da dama sun tafi akan cewa tana daga cikin kan gaba-gaba gurin zuriya ta tsatsan manzo sallallahu alaihi wasallam da ta miƙa a ban ƙasa, domin ita ce ta girma ta hayayyafi 'ya'ya maza da mata, wanda kuma wannan 'ya'yaye nata mafiya shahara Alhassan wa Hussein, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu, sun hayayyafa da yawa, wanda wannan zuriya kuma ita ce har yanzu in an ga tsatso na manzo sallallahu alaihi wasallam da ake ce musu shurafa, ma'ana sharifai na gaskiya ba 'yan bogi ba, daga zuriyar Nana Fatima radiyallahu anha wa ardaha galibi suke kasancewa. Wannan a takaicen takaicewa ina so in ce da amarya Fatima, ki koyi da Nana Fatima gurin biyayya a mijinki, wurin samar da salama a cikin gidan aurenki. Kada ki bi irin waɗannan ra'ayiyyika da kiraye-kiraye da ake yi mawa mata a zamanin nan yanzu da muna ganin fitina ta ko ina, kullum barkowa take da bullowa take. Karki yadda kafaɗa da kafaɗa kike da miji, an sa miki arewa an ce wai ai shi fatina ɗinki ne. Na'am, fatina ɗinki ne a neman aljanna, amma kowa Allah ya bashi nauyin da yake kansa, kowa Allah ya sanya mishi hukuntawa ta shari'a wadda ta dace da ɗabi'arsa. Allah ya fi mu sanin kanmu, ya fi mu sanin ɗabi'unmu, ya fi mu sanin halayenmu, shi sa sai ya raba aiki ya ba wa kowa abin da ya dace da shi. Namiji wanda yake sha wuya, gwarzo mai juran wahala, sai Allah ya sanya hidimarsa ta kasance a waje. Ya fita da rana da zafi da ƙuna da komai, ya nemo miki abin da zaki ci, abin da zaki sha, abin da zaki buƙatun rayuwa da ke da 'ya'yan da ya aje a cikin gida ɗin nan, saboda wannan shi ya dace da ɗabi'ar shi. Ke da kike mace wadda kike mai rauni, ɗan laushi, sai aka sanya aikin ki a me? A cikin gida. Mun ji ɗazu malama tana ta magana akan illar yawan fice-ficen mace ma waje, yau da gobe, yau da gobe, ko ina a ganki, can a ganki, can a ganki, da irin yadda take tasiri a jikin ɗiya mace. Sai ki kasance a cikin gida, idan ya je ya kawo sai ki sana'anta, sai ki sarrafa, sai ki kaza, sai ki kula da cikin gida. Shi yasa aka ce mafi yawan rayuwarki ya kasance a cikin gida. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Haka Allah madaukakin sarki ya ce mu zauna mata a cikin gidan da jumu. Fitar ki sai da lalura, sai da buƙata. Kar ki zamanto dalili ƙarami da babba kullum kina hanyar waje. Ki zauna a cikin gida, ki kula da gidan, domin za a tambaye ki akan wannan kiwon gida da Allah ya baki. Manzo Allah ya ce mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. Wannan kula da gida din ba tawaya bace ba a gurinki, ba na ƙasa bace ba. Ya ku mata, wallahi waɗannan kiraye-kiraye wanda suke samo asali da gurin Turawan yamma da mabiyansu, ba abin da zai haifar miki a rayuwarki sai abin da yake sunan shi nadama da dana sani da cizon yatsa. Ki zauna a cikin gidan aurenki, ki yi biyayyar aure, hanyar aljanna kike kai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanya wasu sharuɗa guda huɗu, ya ce idan mace ta cika su to za a shigar da ita aljanna. Bari ku ji wace irin aljanna, mu fara jin sharuɗan. Yace idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar da Allah madaukakin sarki ya dora mata na wajibi, wa samat shaharha, ta azumci azumin watan Ramadana, azumi ingantacce mai kyawu, wa ata'at zawjaha, taimawa mijinta da'a, bata bijire masa ba, bata kangare masa ba, wa hafizat farjaha, ta kiyaye mutuncinta, bata aikata alfasha ba. Ranar gobe kiyama, bari ku ji wani bonus da Allah ya tanadar mata, za a ce da ita shiga daga kofofin aljanna wadda kika zaba. In kawo atamfofi a nan gurin guda bakwai in zube, in kira Fatima a nan in ce zo ki ɗauki atamfa ɗaya, idan na bata za ta ji daɗi ko ba za ta ji ba? Za ta ji. Amma sanda na zo na ce wa Fatima zaɓi daga cikin waɗannan atamfofin wanda ya fi miki, da Allah karamci na bai ƙaru a gare ta ba? Da in ɗauka in ba ta zaɓi na, da in ce ita ta zaɓi wanda ya mata, wanne ya fi? Ta zaɓi wanda ya mata. To haka za a ce da macen da ta cika waɗannan sharuɗa guda huɗu ranar gobe kiyama, shiga daga ƙofofin aljanna guda bakwai ɗin nan wadda kika zaɓa. Saboda me?
Albarkacin abin da kika yi na tsayuwa akan haƙƙoƙin Allah da ya lazumta miki na wajibi da kuma yi mawa mijinki da'a. Da haka aure bauta ne, amma bautar wa? Bautar Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi ne ya ce miki ki yi biyayyar, ki yi ladabin, ki yi kaza, ki yi kaza. Kada ki ɗauka kina jiran sai sanda aka yi miki mai kyau sannan zaki mai kyau. Sanda miji ya kyautata miki, to ranar zai ga fara'a ki, zai ci kyakkyawan abinci, zai sha ƙanshin turaren wuta. Sanda aka samu akasi da gurin shi, ke kuma ke ma zaki turbine. To wa kike yi mawa? Allah Maɗaukakin Sarki. Zai sa kullum nakan ce, wallahi yana daga cikin abin da zai samar mana kwanciyar hankali a cikin rayuwar mu shine mu ɗauki rayuwar auren gaba ɗaya mu komar da ita asalinta, wanda shine gwadabe na ibada, na bauta wa Allah. In dan namiji kuwa, wallahi wata rana in ya kurɓa miki wani abu sai kin ji, to nawa ne ma ake jin a haɗa kayan malama a arce? Yana nan da yawa. Bacin rai yana nan fal a cikin rayuwar aure, wani bayan wani, wani bayan wani. Amma ki sani dama Allah Maɗaukakin Sarki da ya samar da bayinsa muminai bai samar da su don su yi rayuwa mai daɗi mai kwanciyar hankali kullum ba. An hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tsammanin kaɗai dan sun furta cewa sun yi imani Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙyale su, ba zai jarrabe su ba? Dole a fitine ki, dole a jarrabe ki, dole a aiko miki da ibtila'i dan a gane in matsi yayi matsi zaki koma ta farkin Allah ko zaki kauce. To a nan Allah make ɗaukakin sarki yake tantantar da wanda yake mai kyawu, wanda yake nagartacce, ba wai dan bai sani ba. Domin ranar gobe kiyama in za a kama ka, a kama ka da hujja, in kuma za a baka sakamako, a baka da hujja cikin rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka mu yadda da cewa ɗin rayuwar dama ƴar ƙalubale ce ga baki ɗayanta. Manzo Allah ya ce ad-dunya sijnul mu'min. Duniya ɗin nan gaba ɗaya da muke kwatankwacin kurkuku take a gurin mumini, domin an kakkange shi da abubuwa da yawa. Kar ka yi kaza, kaza haramun ne, Allah baya son kaza, Allah kaza, Allah ya hana kaza. Wannan hana kan da aka yi so ake a gani ka hannu a nan, to sai ka samu rayuwa wadda take ta jin daɗi ga baki ɗayanta, wato samun aljanna maɗaukakiya. Da haka ƙalubalen dole akwai sa a yau da gobe ma kaɗai, ballantana kuma in an zo rayuwar auren ita karan kanta. Wanda yake neman aljanna, aljanna mai tsada ce. To kuma dole hanyar aljanna sai an yarfa gumi, sai an yi tuntuɓe, za a iya faɗi ma duk a gwaggwabje gwiwa da hannu, amma an tashi za a yarfe a ci gaba, saboda kina da kyakkyawan manufa, kina da burin da kike so ki kai zuwa gare shi, wanda shine samun matsayi da neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki da samun kyakkyawan sakamako. Da haka ina faɗa mana wannan domin ya zamanto ƙwarin gwiwa a zukatanmu mata waɗanda suke a cikin gidaddajin aure, da ma wanda za su shiga, da waɗanda suke da 'ya'ya da suke tarbiyyantarwa ake sa ran nan gaba za su aurar da su. Mu sanya wa 'ya'yanmu fahimta ta cewa aure ibada ne, neman yardar Allah ne, kuma labudda za a jarabce ki a ciki, ba wai daɗi ba ne 100%. Wannan waya ɗin da wannan saƙonnin da wannan chat ɗin da wannan lallaɓawar da me, duka wannan wata rayuwa ce ta daban. In an zo an shiga aure, reality ake facing. Sanda kuke kafin aure, ke da miji gaba ɗaya kamar kun sa mask ne a fuska. Kun san abin da ake sa a rufe fuska ko? To kamar haka kuke ke da shi. Ke kina so ki abin da zaki burge shi, shi yana so yi abin da zai burge ki, saboda kuna da limitations. Rayuwar takaitacciya ce a tsakaninku a wannan lokacin, abubuwa da yawa za su samu koyuwa. Amma aka zo aure fa, in an ɓoye a watan farko, a wata na biyu sai ya fito. In an ɓoye a shekarar farko, shekara ta biyu sai ya fito. Duk yanda kika kai, akwai ranar da gaskiya za ta yi halinta. To dan haka duk yanda yake ɓoye miki wani abu, wata rana kawai sai ki ga boom, wata ɗabi'a da baki san shi da shi ba ta fito. Ke ma ya ganki da wani abu wanda baki tsammani ba, baki zata ba. Ashe dama mun kwanda sanin ƙalubalen nan yana tafi. Kar mu ɗauka kullun zuma ake lasa. A'a, wanda ya lashi zuma dole wata rana sai ya juri harbin wannan zuma ɗin. Da haka da waɗannan 'yan kalmomi nake tunatar da amarya Khadija da Fatima da cewa lallai ku koma kissoshin waɗannan nagartattun mata domin ku samu guziri daga gare su, da wannan ne rayuwar ku za ta kyautata. Wani mai waƙe yana cewa wai fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi ƙoƙarin kamanceceniya da su ko da ba ku zamanto ya su ba. Kamanceceniya da mutanen kirki, mutanen ƙwarai rabauta ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayinsa wanda zai rabautar da su da kyawawan ɗabi'u, da kyawawan halaye, da kuma kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan makoma. Da waɗannan 'yan kalmomi nake rufewa da yi muku addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallama yake mawa sabbin ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair.
Allah madaukakin sarki nake roƙo da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka, yadda muka haɗu a wannan guri lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, ya haɗa mu a aljanna gidan aminci kamar haka lafiya. Waɗannan ma'aurata Allah ya zaunar da su lafiya a gidajen aurensu. ‘Yan matanmu Allah ya azurta su da mazaje na ƙwarai, samarinmu Allah ya azurta su da mataye na ƙwarai, waɗanda suke cikin gidaddajin aure Allah ya ƙara mana aminci da kwanciyar hankali da fahimtar juna tsakaninmu da mazajenmu. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta mora, ya zaunar da mu lafiya. Shugabanninmu, jagororinmu, Allah madaukakin sarki kai riko da hannunsu, ka shiga cikin al'amuransu, kakka bar su da iyawarsu da dabararsu, ka sanya tausayinmu a zukatansu, ka sanya yi musu biyayya a zukatanmu, ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Malama, ga ɗiyan malamin mu nan Allah ya kawo.